Gidan 'yan bariki, kashi na huɗu. Gyara fuskarta ta ƙara yi, kana ta koma ta ƙara feshe jikinta da turare. Wani ƙaramin mayafi ta ɗauko fari ta ɗora a kan kafaɗarta, ta ɗauko cingam ta saka a baki, kana ta ɗauko wayarta ta fito suka fita. Suna barin part ɗin ta saƙala hannunta cikin nashi, har da ɗora kanta kan kafaɗarsa suka nufi part ɗin Daddy. Duk inda suka wuce kallonsa ake cikin burgewa. Masu gulma na yi har suka isa part ɗin Daddy. Kai tsaye Sultan ya buɗe ƙofar falon ba tare da ya yi knocking ba suka shiga. Kowa ya tare ‘'yan uwansa mata saboda shi kaɗai ne namiji a gidan. Kujera ya zauna mai zaman mutum biyu tare da Sahana ba tare da ya yi wa kowa magana ba. Sai ga Abba ya sauko daga bedroom ɗinsa na sama. Hajiya Uwani ta ce, "Kai marar kunya, ya za ka shigo wa mutane wuri ba sallama? Wato yanzu wani sabon iskanci kake takama da shi saboda ka auro karuwa?" Wani murmushi Sahana ta yi, Sultan zai yi magana ta ce, "Baby, kar ka wahalar da bakinka akan wannan sharar, barna da ita kawai. Ke Hajiya Uwani kike ko wace ce ma? To part ɗin na ubansa ne ba na uban wani ba. Karuwa kuma ubanki ne ya kwanta da ni?" Wata ashar Jidda ta kana ta ce, "Kutumar uban nan, uwata zaki zaga? Wallahi ko a gaban Sultan ɗin zan iya fasa miki baki. Ƙarya ta faɗa, ke ba karuwar ba ce?" Tsaye Sahana ta miƙe ba zato ta wanke Jidda da wani wawan mari ta ce, "Tare da uwarki Hajiya Uwani na yawon karuwanci, ƙatuwar banza marar kunya." Hajiya Uwani ta miƙe a fusace ta wanke Sahana da mari. Tana ɗauke hannunta Sahana ta mayar mata da mari har sau biyu, kana ta ce, "Wallahi Uwani kika kuskura kika kuma kai hannunki a jikina, sai na karya miki ƙasusuwan jiki, banza kawai." Abba ne ya ƙarasa saukowa ya ce, "Kai, me zan gani haka? Lafiya, me yake faruwa?" Jidda da zafin mari ya hana ta motsa ta ce, "Abba, wannan karuwar ce ta tas kake ji ƙarar saukan maruka a jere." Sahana ce ta mari Jidda kana ta ce, "Ki iya bakinki, idan kika kuma ce min karuwa sai na zubar miki da haƙora." To fa, ana cakwakiya gidan su Sultan. Wannan rigima kwana ɗaya da kawo Suhana? Tabɗi. Hajiya Uwani ta ce, "Alhaji, ka gani ko? Ka ga masifar da Sultan ya kawo mana? Kamar wannan 'yar matsiyatan ta isa ta dakar min 'ya a gabanka?" Zama Abba ya kana ya ce, "Sultan, dama wannan masifar ce ka jangwalo ka ɗauko min cikin gida?" Sai lokacin Sultan ya ce, "No Dad, karka kuma cewa matata masifa. Duk abin da ya faru ai laifin matarka ne, ita ta janyo. Ya za ta kira min mata da karuwa? Tare suka yi yawon karuwancin ne? Ka duba ka ga har su Jidda sun samu damar gaya mata magana. Saboda ta ɗauki mataki sai a zage ta? Gaskiya ba zan ɗauka ba. Shiga tashi mu tafi," ya ce wa Suhana. Cikin iya bariki ta ce, "Okay baby, mu je ka huta. Ka san ban san abin da zai sa ma ciwon kai. Dad, I'm sorry na daki ‘yarka a gaban ka, ba ta da tarbiyya ne. San baka yi dacen mata ba. Kamata ya a ce wannan wankan da ka sha da kwalliya ita ce ta shirya ka ta riƙo hannunka kuka sauko tare. Amma ta dawo nan ta zauna tana jiran ka kamar wani yaronta. Gaskiya Dad, ka ƙara aure amma ba tsohuwa ba. Ka samu yarinya wacce za ta kula da kai, saboda har yanzu da sauranka baka tsufa ba." Sahana ta ƙarasa maganar tana gallawa Hajiya Uwani harara. Dad ko sosai maganar Sahana ta samu wurin zama a zuciyarsa. Hajiya Uwani kuwa a kufula ta ce, "Don uwarki ki je ki ɗaura mai aure yanzu. Wallahi sai na yi maganin ki, marar kunyar banza." Wata dariya Sahana ta kana ta ce, "Sorry ‘yar tsohuwa matar gwamna, uwata ba sa'ar ki bace, ta fi ƙarfinki." Tana gama faɗar haka ta wani shige jikin Sultan ta ce, "Mu je baby na, na baka madara." Hajiya Uwani ta ce, "Alhaji, yanzu a gabanka wannan yarinyar take gaya min magana, amma ka yi shiru." Sai a lokacin Abba ya dawo duniyar tunanin da ya faɗa. Gaba ɗaya yanzu aure yake sanyi. Kuma yarinya wacce ta san rayuwa ba irin Uwani ba da karɓar kuɗi kawai ta iya. Sai shan maganin mata ta zo ta yi mai kwance kamar wata buhun shinkafa. Tashi ya kana ya ce, "Kin ga Hajiya, wannan ba hurumi na bane. Ku je can ku ƙarata, ina da meeting yanzu. Duk abin da kike son faɗa ki jira sai na dawo." Yana gama faɗar haka ya bar falon. Sultan ko sosai ya ji daɗin iskancin da Sahana ta yi wa Hajiya Uwani, amma ya san ba za ta bar Sahana ba sai ta kawo mata hari. Zarmalulun sai ya ji tana motsi saboda irin riƙon da ta masa. Hannun Sahana ya ɗora a kai ya ce, "Kin ga masifar da kika jawo min ko? Kalli ki gani, abinci take so." Sahana ta yi murmushi cike da gwanan cewa ta murza abar da ke motsi cikin wando kana ta ce, "Kar ka damu, za ta samu abin da take so." Suna ƙarasawa part ɗinsu, tun a falo ta zama rigarta da siket. Bayan an gama kashe arna ta shige bedroom ɗinta. Wanka ta kana ta saka wata riga iya cibiya da mini skirt irin mai buɗewar nan. Ta fito falo bata gan shi ba, ta zauna tare da saka tsohon layinta.
Ta ɗauko lambar Afiya da Lili. Afiya ta fara kira har ta katse bata ɗauka ba. Kana ta kira Lili, ringing ɗaya biyu ta ɗauka. Sahana ta ce, "Hi Lili." Ɗaya ɓangaren Lili ta ce, "Kutumar ƙaniyar ki Hana baby. Ai Kamal ya gaya mana komai, muna nan zuwa." Sahana ta yi dariya ta ce, "Sai kun zo." Sannan ta kashe kiran ta mai da hankalinta kan TV. Ana haska wani fim a tashar Before You mai suna Everything. Sosai fim ɗin ya tafi da hankalinta. Ƙamshin turarensa ne ya sanar da ita Sultan ne. Ya fito cikin wasu ƙananan kaya masu masifar tsada. Faɗar irin kyawun da ya yi ɓata lokaci ne. Kallonsa ta yi kana ta ce, "Fita za ka yi ne?" Ya ce, "Gashi kin faɗa." Kawai ta ce tare da tashi ta raka shi. Suna fitowa ta makale jikin shi ya riƙe hannunta, saboda sun hango Hajiya Uwani da Farida wurin hutawa. Da alama akwai abin da suke shiryawa. Sahana kuwa wayarsa ta karɓa ta shiga kyamara ta ce, "Hi baby." Sultan ya juyo ta ɗauke su hoto har da bidiyo. Haka ta raka shi har gaban motar shi. Zai fita security suka taso, ya ɗaga musu hannu alamar shi kaɗai zai fita. Sai da suka kuma rungumar juna kana ya shiga mota ya tada. Suka riƙa ɗaga wa juna hannu har ya fita daga cikin gidan. Ita kuma ta juya ciki sai ga motar Kamal. Tsayawa ta har ya gama fakin su Lili suka fito. Kowace ta yi arniyar shiga wacce duk wani lafiyayyen ɗa namiji idan ya gansu sai ya ƙyasa. Wani ihu suka saka kana suka runguma juna cikin murna. Sannan ta yi musu jagora har zuwa part ɗinta. Afiya ta ce, "Kai Hana baby, gaskiya kina hutawa, kin samu duniya. Kin ga yadda kika koma kuwa? Da ma a ce ni ce gidan nan." Sahana ta ce, "Kar ki damu, wataƙila ke ma za ki shigo gidan nan, ko in ce za ku shigo gidan nan gaba ɗaya." Lili ta ce, "Kai Hana, ta ya za mu samu gurbin zama gidan nan?" Hana ta ce, "Ba abin damuwa ba ne, idan Sultan ya dawo zan masa magana ya ba ku part ɗin da za ku zauna, saboda gudun Jamal ya gano inda kuke zuwa. Zai iya bibiyar ku har ya gano gidan da nake." Afiya ta ce, "Haka ne kam Hana, to ya amarci?" Sahana ta ce, "Lafiya ƙalau," tare da jujjuyawa. Nan suka sa dariya suka ce, "Eh lallai kam." Suka baje suna ta hira. Lila ta ce, "Wallahi Hana, gaba ɗaya Jamal ya rame. Dogon hanci ne kawai a fuskarsa sai idanu gwanin ban tausayi. Gaskiya yana matuƙar son ki." Afiya ta ce, "Babu wani so da yake mata, jikinta kawai yake so. Idan har ba haka ba ne, me yasa ya ƙi aurenta tsawon shekaru? Sai moriyar jikinta kawai yake. Sai da fa yayi aure amma bai gaya mata ba. Ai wallahi ni wannan auren da Hana ta yi shine daidai." Ajiyar zuciya Sahana ta sauke kana ta ce, "Ai ni ko kaɗan baya bani tausayi. Na jima da sanin jikina yake so. Tun lokacin Kamal ya gaya min Jamal ya yi aure. Kawai ina zama da shi ne don babu yanda zan yi." Tashi suka yi tare suka shiga kicin suka dafa lafiyayyen abinci mai rai da lafiya. Sahana akwai iya girki kam. Bayan sun kammala cin abinci suka fara shirin tafiya. Sai kuwa suka ji an banko ƙofar falon da ƙarfi ko sallama babu. Hajiya Uwani ce ta tattaro 'ya'yanta a zo a yi wa Sahana dukan tsiya. Kowace riƙe da muciya, wasu da icce, su kusan biyar. Hajiya Uwani ta ce, "Kun ganta can, ku yi mata mugun duka har sai ta mutu. Har da waɗancan shegun ku haɗa duka." Afiya da Lili suka kalli juna kana suka fashe da wata muguwar dariya. Afiya ta ce, "Jar uba, kaciyar ubanki muka fito da zaki kira mu da shegu? Ai kuwa wallahi za ku da ku a gidan nan." Sahana kuwa kicin ta shiga ita ma ta ɗauko musu kayan aiki. Ta ce, "Duk wacce take jin ta isa to ta ƙaraso tsakiyar falon nan. Wallahi sai na ci uwar yarinya." Hajiya Uwani ta ce, "Kai, me kuke jira? Su uku ne. Ai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi." Tana rufe baki su Jidda suka yo kansa Afiya. Sahana ta ɗaga muciya, Jidda na isowa ta kai mata duka a gadon baya. Su Lili ma haka, sai cin uban su Farida suke. Afiya saboda jangwalo masifa har Hajiya Uwani ta kai wa duka da hannu. Sahana kuwa ta haye kan Farida sai jibgar banza take. Duk ƙibar ta ƙasar ƙwatar kanta ta yi a hannun Sahana. Banda ihu babu abin da suke. Su Lili kuwa sai jibgar banza suke, sai da suka haɗa musu jini da majina. Kana suka janyo su waje kamar kayan wanki. Sahana ta kalli Hajiya Uwani ta ce, "To tsohuwar banza mai halin banza, ko gobe ki kwaso wannan gayyar tsiyar ki zo. Ki ga yadda zan lallasa muku fata." Lili ta ce, "Ai ki bar Bahamagiya, idan ta ƙara wannan kuskuren sai na zubar mata da haƙora." Kana suka shige ciki suka bar su Jidda da jan ƙafafuwa da ƙyar saboda azabar duka. Ko da suka ƙarasa part ɗinsu, Maryam ta dawo daga asibiti. Da kallo ta bi su yadda suke tafiya, duk jikinsu ya kumbura. Lips ɗin Jidda duk ya kumbura kamar ba ita ba. Farida kuwa gaba ɗaya Sahana ta sauya mata halittar fuskarta. Hajiya Uwani ta ce, "Maryam, taimaka ki duba min ‘'yan uwanki. Idan waɗancan karuwan ba su halaka min su ba." Cikin mamaki Maryam ta ce, "Me ya same su, Mommy?"
Nan ta kwashe komai ta gaya wa Maryam. Dariya ce ta ƙwace mata, kana ta ce, "Amma wallahi Momi, ba ku da hankali. Ai yanzu an daina yin wannan shirman. Amma ko da yake kun yi nisa ba kwa jin kira. Allah ya bada sa'a, ko gobe kwa ƙara." Ran Momi ne ya ɓaci, cikin takaici ta ce, "Wallahi Maryam, ki fita idona, saboda kin mayar da ni sa'ar ki shine zaki ta sani gaba kina gaya min magana ko? Ni na rasa abin da ya sauya ki." Jidda ta ce, "Dukan ya Sultan ne ya sauya ta. Kin manta lokacin yana cikin wannan haukar? Ai har da masu aikin gidan nan gardawa su ma dukan tsiya yake musu. Kin gani, wallahi Momi, ba zan kuma bin shawarar ki ba. Ji fa yadda ta fasa min jiki kina kallo, bayan ke ce kika saka mu. Na ce ki bari mu yi hayar 'yan iska su zo su yi musu laga-laga, amma kika ce ba ta da wani ƙarfi saboda ba ta da jiki mun ishe ta. Sai gashi ta watso mu kamar shara." Farida ta ce, "Ai mun auna arziki da Sultan baya gidan. Da yau sai na lahira ya fi mu jin daɗi, saboda har yanzu ban manta marin da ya yi mun ba, sai da na daina gani na kwana 2." Dija ce ta ce, "Please ku raba mu da wannan surutun. Maryama, duba min lafiyata kafin mijina ya zo ɗauka ta. Ni ban ma san tsautsayin da ya kawo ni gidan nan ba. Idan daɗin Mu'azzam ya ga hannuna, me zan gaya masa?" Babbar yayarsu Zuhura ta ce, "Ai wallahi ba su daki banza ba. Yadda suka mana haka mu ma za mu rama ne. Amma ta wani ɓangaren za mu rama yanzu mu yi banza da iskancin da suke yi." Haka suka ci gaba da tattaunawa yadda za su rama abin da Sahana ta musu. Ɓangaren su Afiya kuwa gyara falon suka yi tas kamar babu abin da ya faru. Kamal ya zo suka koma gida. Sahana kuwa wanka ta bayan ta idar da sallar isha'i. Ta shirya cikin wata doguwar riga, ta yi mata kyau sosai. Kamar Balaraba, sai zuba ƙamshi take. Haka kawai ta ji tana son fita ta zaga gidan. Fitowarta kenan sai ta ga Sultan ya dawo. Ɗaura fuska ya kana ya ce, "Ina za ki je?" Yadda ya ɓata fuska sai ya yi mata kwarjini sosai. Juyar da kanta ta ce, "Zaga gidan nake son yi." Tsaki ya ja kana ya bar ta nan tsaye. Bayansa ta bi suka shige tare. Bedroom ɗinsa ya shiga, ruwan wanka ta haɗa mai ta fito. Shi kuma ya tuɓe ya shiga wanka. Kicin ta shiga ta haɗa mai abinci kana ta aje kan dining table.